Ta ɗara dukkanin ƙabilu.
Ƙabilar Hausa, ƙabila ce mai alfarma.
Masu kallon sauran mu, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa ku a daidai wani lokaci, musamman a wannan shiri mai tarin albarka na Afirka Mu a Yau, wanda gidan talabijin na Bakandamiya TV ya saba kawo muku shirye-shirye. Ni Muhammad Awal Garba zan jagoranci shirin insha Allah. Sai dai yau za mu karkata akalanmu ne kan manyan ƙasashe guda biyu, ko in ce guda uku, a ƙasar Rasha da kuma ƙasar Amurka da can ƙasar Ukraine, wanda duk dai akwai matsaloli wanda yake faruwa na dakatar da yaƙin da Donald Trump ya ce zai yi tsakanin ƙasashen da suke da ba sa ga maciji da junansu. Wannan al'amari dai ana ganin cewar za su iya cimma buri ko kuma sun cimma wayansu matsayi daban-daban. Shi dai Vladimir Putin ya fara ganawa da shi Donald Trump ne a can Alaska, anda suka tattauna matsalolin nasu. Sannan daga baya Donald Trump ya sake gayyatan shi shugaba Zelensky na ƙasar Ukraine domin su je tattauna da kuma waɗanda suka rako shi daga can ɓangaren Turai. Su ma dai har sun je can, kuma ana ci gaba da tattaunawa domin a kawo ƙarshen yaƙin da ake yi a wannan ɓangare nasu. Kun san dai shi Vladimir Putin wani mai faɗa a ji ne a duniya, sannan kuma Donald Trump ɗin ma mai faɗa a ji ne. Sai dai da can ba shiri tsakanin su a lokacin da ake gabatar da wancan tsohuwar gwamnatin, wanda su Democrat su ne suke jagora, amma Republican yanzu suka zo sun ce su kam Donald Trump zai yi uwa ya makarbiya wajen dawo da zaman lafiya tsakanin ƙasar Rasha da kuma ƙasar Ukraine. Sai dai hakan watakila bai zai yiwu ko kuma zai yiwu. Yanzu dai ana can ana ta tattaunawa akan al'amuran insha Allah. A kai za mu tattauna da shi masana harkokin siyasar duniya Alhaji Ali Danash, wanda ya zo ya taya ni gabatar da wannan shiri din. Alhaji Danash, salamu alaikum, barka da warhaka.
To, wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Alhaji Garba. Na gaishe ka, na gaishe da duk masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci. Na miƙa gaisuwa ta musamman ga waɗanda suke bayan na'ura, wanda babu su ma watakila ko ganin mu ba za a yi ba. Gaisuwa kuma ta musamman wato masu kallon mu da sauraron mu a layin mu na Facebook da YouTube da shauransu duk gaba ɗaya dai, kuma suna nan suna kallon mu a kowane lokaci, suna matsa like, suna kuma commentaire, wato suna kawo ra'ayinsu akan waɗannan al'amura. Mun fi so wato duk ra'ayinsu da suke so su turo muna, yana taimaka muna ƙwarai da gaske a cikin aikin da muke yi na fahimtar da mutane kuma na bunƙasa Hausa a doron ƙasar duniya.
To madalla, sai duk wanda yake buƙatan wato ya turo mana da saƙonni zai iya buga a wannan lambar da ake gani, amma zai ƙara lambar da ake shiga ƙasar Kamaru, wato shine +237. Insha Allah za a same mu kai tsaye a ƙasar Kamaru. Amma a wannan lambar kuke gani 6 72 20 02 01 40, insha Allah za ku same mu, ko kuma 672 02 01 40, za ku iya samu a wannan lambar domin ku turo mana da saƙonni, amma ku saka handicap ɗin ƙasar Kamaru shine +237 ko? Insha Allah. Masu kallo, yanzu dai za mu je mu saurari ɗaya daga cikin wanda muka tuntuɓa, ya yi mana bayani filla-filla akan wannan matsaloli na haɗuwar Donald Trump da kuma shi Vladimir Putin, anda suka haɗu a can Alaska. Hakan zai yi tasiri kuma bai zai ba? Ga dai abin da shi yake faɗi a wannan rahoton nashi.
Wannan batu na maganar summit da za a yi na gane tsakanin Putin da Trump a jihar Alaska ta Amurka abu ne wanda yake yana da wahala a ce lokaci guda idan aka zauna za a gano bakin zaren sasantawa, saboda idan ka duba akwai sarƙaƙiya a ciki. Kuma na faɗa nake cewa ai tun farko ma ba wani ne ya jaza wa Ukraine halin da take ciki ba illa gwamnatin Biden a lokacin yana gwamnati. Saboda kuma na sha faɗa a cikin wannan shiri, daidai da ijma'in masana marubuta akan Rasha wanda suka yi ittifaƙin menene buƙatar Rasha, mecece Rasha a halayya, musamman shi kuma a hali irin na Vladimir Putin. Kasan na karanta wani littafi da Farfesa Angela Stein ta Jami'ar Johns Hopkins ta rubuta game da wane ne Putin.
Wanda ta yi wa littafin lakabi da suna Duniyar Putin, Putin's World, a inda Stange take magana cewa shi dama ga duk wanda ya san aƙidar a shi Putin, mutum ne wanda yake yana da wahalar lamari. Kuma ta ɗauko labarin tun yana ɗan shekaru 9, ta ce tun wancan lokacin ma iyayen shi ma da suka haife shi sun tabbatarwa da duniya cewa suna ganin in tafiya ta yi tafiya, akwai ranar da duniya za ta ja daga da Putin idan ya zama babban mutum ko riƙe wani mukami a cikin tafiyar shugabannin duniya, kamar yadda Stange ta rubuta a littafin. To kaga idan ka riga ka duba, ta ce kuma mutum ne wanda yake bai taɓa afuwa ga wanda ya kalubalanci ikon shi a duniya ba. Ba abin da yake jini, in ji Stange, sai idan ka yi challenging authority din shi, inda ka kalubalanci ikonsa a duniya. Sannan kuma ɗabi'un shugabannin Rasha za mu kalla, banda ma ɗabi'un shi Putin ɗin a matsayinsa na Putin ɗin. Shugabannin Rasha a lokacin da aka yi yaƙin Cold War na cacar baka tsakanin Amerika da Rasha, su sun yi shura ta ɓangaren ƙin amincewa ga duk wanda ya taɓo musu bukatun da suke da alaƙa da iyakokin su na mallaka. Duk wani makami da suka mallaka za su iya amfani da shi akan kare iyakokinsu da haƙoƙinsu da muradansu na mallaka. Kuma wannan na ɗaya daga cikin abubuwan da ya ruruta wutar Ukraine da Rasha, tunda ita Amerika ta ɓallo ruwa, ruwan da zai kwararu waɗannan iyakokin mallaka wanda Rasha take ganin cewa wato kusan mallakar ta ce ta halak, abin da ake kira legitimate ownership. To kaga idan ka duba, za ga cewa meeting da za a yi tsakanin Putin da Trump a wannan tsibirin na Alaska abubuwa ne waɗanda yake a iya zuwa a zauna, amma ƙarshe shi Putin ba zai taɓa yadda da wani abu da za a samu compromise ba akan abu wannan guraren da yake so su zama mallakin Rasha. To ai annan ita wannan yarjejeniyar za ta ba da wahala ƙwarai da gaske, wanda kuma Zelensky da su kansu EU ɗin waɗanda suke mara masa baya a yanzu, da Amurka ɗin da ke goyon bayansa, da Burtaniya da irin su Faransa. To su kuma kaga idan ka tsaya ka duba, wasu abubuwa ne waɗanda yake ba za su yadda a ce Rasha ta mallaki waɗannan guraren ba. To amma muhallin shahid a nan shine da shi Trump da shi Putin ɗin wasan tamola suke da Zelensky. Wannan ya buge shi ta baya, wannan ya buge shi ta gaba, saboda duk yaƙin neman gindin zama ne da mallakar kadarori ko kuma ma'adinai wanda ita kuma Ukraine ɗin ta mallaka. Kaga idan ka duba duk fafutukar da Trump yake, ba wai don a samu zaman lafiya yake ba. Ai fafutukar da Trump yake, ya za a America ta fita da fitarta. Shi ne abin da ya kamata duniya ta gane a sarƙaƙe da take cikin wannan yaƙi. Shi abin da America take so ta samu direct access, ko kuma abin da Trump ya ambata ya kira shi da suna unimpeded access, wata dama ce wadda ba ta da iyakoki akan mallakar abin da ba naka ba. To kaga idan aka fahimci language ɗin shi, harshe ko yaren Trump, yana nuna cewa babban abin da yake buƙata shine America ta sami mallakar waɗannan ma'adinai wanda babu iyaka a wurin America, ta yi rawar gaban hantsinta ta yadda take so. Kuma daidai lokacin da shi Trump yanzu ba wata barazana da America take fuskanta a duniya shine barazanar lalacewa ko kuma zaizayewar ikonta da tasirinta a mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. Kuma abubuwan da suka faru a lokacin Biden ya mai da America baya, saboda tattalin arzikin ƙasar America ya fada cikin wajiyu. Kuma an waye gari sun fahimci cewa abin da Biden ya musu ba taimakon America ba. Ya goyi da bayan Ukraine, ya ba da kuɗin masu biyan haraji na Amurka, abin da ake kira taxpayers money. Sannan ya yi amfani da kuɗaɗe yana taimakon yaƙin da ake akan 'yan Palestine. Duk da wannan hayagagar da ake, ba ƙaramin koma baya America ta samu ba. Kuma shi Donald Trump yanzu inda hankalinsa yake tashi, a daidai lokacin da America take ƙoƙarin ta farfado da kimata ta fuskar girman tattalin arzikin ƙasa a duniya, a daidai lokacin da China take ƙoƙarin gudun ya da kanan wani ƙwace kamban mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa daga Amurka ya dawo hannun China. To idan ka duba, ita America tana abin nan da ake cewa tana gaba kura baya sayaki. Saboda haka abubuwa ne suka tattalan mata da matsaloli da yawan gaske. Sannan kuma duk wani proposal da za a yi, duk wata shawara da za a kawo, matuƙar shi Putin bai kalle ta a matsayin ta yi daidai da buƙatun Rasha ba, ba Trump ba, kowane ne zo a duniya, ba fa karɓa zai yi ba. Sannan kuma in ma ya ce bai yarda da wannan proposal ɗin ba, aka tashi baran-baran, ba wani abu da America za ta iya wa Rasha akan cikin wai dan ko taki ta ba da kai bori hau ba. Ai ƙananan ƙasashe masu ɗan ruwan sha su ake tsoratawa su firgita a lokaci guda. Ga ma Iran, ai ta isa misali.
Da aka faro yaƙi tsakanin Iran da Isra'ila, da Amerika ta ga za ta fuskanci matsaloli a yankin Gabas ta Tsakiya, haɗarin da kadarorinta za su faɗa, biyan buƙatar ta. Ai tun da aka ce an fara kai harin nan na military base da aka kai Qatar, ai daga lokacin shi Trump ya ce kai, bari ya nemi Isra'ila ta tsaye da yaƙi. In dai za su iya tsaye da Isra'ila ta tsaye da yaƙi, me zai hana Amerika ta canja manufofinta na yadda za a ba 'yan Falasɗina gata su samu gashin kansu da 'yancinsu? Inda za ka gane cewa akwai munafunci a cikin tafiyar diflomasiyar waɗannan ƙasashe, musamman ita Amurka ɗin. To kaga nan gurin Alaska ba za ta iya ba da wani cikakken yaƙinin tsaye da wannan yaƙi, kamar yadda na yi hasashe, kamar yadda ka tabbatar na taɓa wannan.
Alayya da nashi kaji mai fashin baki abin da ya faɗa akan duk harkokin Amurka da Rasha da kuma ƙasashen Faransa da Europa kenan ko da kuma Ukraine. Kai yanzu me ke ganin wannan tattaunawar za ta haifar? Za a cimma nasara? Ko da yake an fara ganin yadda shi Trump ya zauna da dukkaninsu kuma ya yi bayani, har yanzu kuma za su sake wani taron da Trump din da shi Vladimir Putin a can ƙasar Rasha, ko ba ka ba? Ya kake gani?
Wato a taƙaice dai, wato bayanin da aka yi a wannan lokacin, wato an yi bayani ne kafin ma su zauna.
Kafin ma su zauna.
Su zauna, wato kafin Trump da Putin su zauna.
Su zauna.
Kaga ya ba da halayen shi nan yana da ban mamaki, yana da kaman wuya. Wato suna ganin cewa wannan dan sunan inda ya girma ya samu wani matsayi, wato da kaman wuya za a yi amfani da shi a juya
a juya irin aƙidunsa.
Aƙidun shi. Wato yana da waɗansu irin aƙidu don ya tsaya kai, yana ganin shi kan ba wani mai gaskiya shi. Irin waɗannan mutane suna da wuyan sha'ani, kuma suka dogara kan al'amarinsu da kyar ne ake tada su a wannan inda ba sun tabbata cewa lalle kuwa yadda muke son nan haka ake so a
Kai yanzu kaga cewa Kaga wani yaƙin ba zai samu tsayawa ba idan ba a bi duk irin muradun da Donald Trump yake buƙata.
A gaskiya, dangane da bayanan da wannan bawan Allah ne yayi, yana nuna cewa in dai ba a bi irin abubuwan da Putin yake so ba, da kamar wuya ce yaƙin na ya tsaya yau ko gobe. Daga tashin su wannan bayani ne kafin taro ne, kafin taro yake gaya maka halaye na Putin, kuma ya gaya maka halaye irin na Donald Trump.
kuma irin halin
Donald Trump shi kai yana daga cikin masu tuna cewa lalle kuwa wato ba don Joe Biden ne a wannan lokacin din ba, da yaƙi Ukraine nan ba yi ta ba.
To kai kana ga yanzu Amurka ta samu zaizayen tattalin arzikin ne, domin duk wancan abubuwa ta cire kanta a ciki, shi sa yanzu Donald Trump da ya zo yake nan farfado da wannan tattalin arzikin na Amurka?
Eh, gaskiya yanzu kam Amerika ta samu daidai tattalin arzikin da take so, kuma tana so ta soma ɗiban wannan arzikin din a Ukraine. Sai ka duba kaga yayin da farkon haɗuwan Donald Trump da Zelensky, ai bai ɗauke shi akan wani mutum ba. Ya ce duk kuɗin da muka baka nan mana gani kamar asara ne, kuma ka shina bashi ne, za ka biya mu da dukiyanka da yake ƙarƙashin ƙasa. Kuma yake ce mishi ga takarda ka yi sayi mu so mu kwasan dukiyanka saboda mu mayar da bashin mu da muka baka da wancan ya yi ganganci ya ɗauka ya baka. Ya ce ba za ka je ka nemi faɗa ga wanda ya fi ka ƙarfi ba. Wato yake ce wanda ya fi ka ƙarfi kashi 20 so 100 bisa 100, ba za ka je ka nemi shi faɗa domin mu mu baka makamai ka yaƙe shi ba. Ya ce tun somi ai da ka san cewa ya fi ka ƙarfi kan ka fara. Haka Trump ya gaya mishi. Ya zama musu jayayya, ya kore shi ma, ya ce ban da magana da kai. Ya ce Putin da kake gani ya saka kuɗin shi da yawa, kuma al'umman shi sun mutu da yawa a wannan ƙasa. Mu ma kuɗin mu yayi yawa saboda gangancin Joe Biden.
To kai kana ga cewa Joe Biden, shi Joe Biden bai shirya ba ne kawai ya ɗauki kuɗi ya dinga makawa Zelensky?
Haka Trump Wato abin aka ji da aka bincika wannan al'amari ta wannan ɓangare shi, aka ga cewa Joe Biden yana daga cikin irin mutane, wato su Democrat ne ba, wato su wato irin mutane ɗin sun fi son kansu da ƙasa, wato azirta kansu ya fi su arzita ƙasa. An samu irin su George Bush fils, George Bush da ba George Bush uba ba, yayin da ya je kakkaro yaƙin Iraq ba kai ba gindi, ya dora ma ya kaga ma Iraq wata ƙarya akan cewa lalle ko Iraq tana ƙoƙarin yin makamin ƙare dangi. Aka je aka yaƙe ta, aka kashe ta, petrol din ya maimaye petrol ƙasar din, ya dinga ɗiba, dinga ɗiba a kuɗin shi, a kan shi, a kan dukiyan shi.
Ba akan dukiyan ƙasa ba.
Amerika ba. A ƙarshe dai da ya ƙare wa'adin shi na biyu da magudi da komai, aka yi bincike shi, aka cewa lalle ko ya talauta Amerika, amma shi kam azirta kanshi da dangi shi.
ya da kansa To yanzu kana ganin cewa wannan gibi da ƙasar Amurka ta samu yanzu da Donald Trump zai iya kwato wannan gibin ko ya cike a can ƙasar Ukraine?
A gaskiyan Donald Trump ya ce je bi gaskiyan al'amari ba tare da shi ya azurta kanshi ba. Donald Trump ne sun so shi ma yana da kuɗi ƙwarai da gaske.
Wato ai kuɗin kanshi ne, ba kuɗin Amurka ba.
Yana kuɗi ƙwarai da gaske. Shi sa wannan iri wannan al'amarin zai iya sa shi, wato ba zai tuna cewa ya ƙara ma kanshi arziki ba, amma ko zai iya ƙoƙarin shi
na ƙara wa arziki.
ƙasan Amerika
Kana ga yanzu yanda Amurka da ita da Sin, ko in ce China, suke ja in ja akan kambun a tattalin arziki a duniya, wanda China ta neman kwacewa a hannun Amurka. Kana ga cewa Amurka yanzu wannan abin da take din za ta iya samu ta mayar da wannan gurbin ta zama kambun ya dawo hannunta?
Da kamar wuya, wato an sake ma China ƙwarai da gaske, wato ko kuwa ta yi al'amarinta a sirrance. Da yawa ƙasashen duniya ba su tuna cewa China za ta iya ta fito ta turo kai a lokaci ɗaya, ta furta kanta ta fito aka gane cewa me take ciki. Amma a kafin nan ai an samu tangarɗa tsakanin China da America sau da yawa, har aka kai da cewa lokacin Mao Zedong yake ce ma shugaban America wani lokacin, na manta da sunan, yake ce mishi, ni fa da kake gani ba wai tattalin arziki da dukiya kaɗai nake gadara da shi ba, na gadara kuma da al'umma na. Ya ce ku nawa ne? Ya ce a lokacin ba su kai ma miliyon 300 ba. Yake ce ku dukkan ku miliyon 200 ne, ni kan miliyar 2 nake da shi na al'umma. To kaga dai miliyon 200 ba za ku iya yakan miliyar 2 ba, a dai a yaƙi ne ma.
To ko me yasa ƙasashen Turai suke ta nacewa a bayan Zelensky? Me yasa ne suke ta nacewa su raka shi fadan White House? Me suke nema a bayan?
Wato abin da akwai ɗan kishi a ciki na cewa ga Rasha, yadda suka yi mata, suka yi ma Rasha. Rasha da tarayya ne ai, tarayya ana kiranta Union Soviétique, tarayyan ƙasashe da yawa, wato har da Ukraine ma tana daga cikin ƙasa mai zama a ƙarƙashin tarayyar Rasha a wannan lokacin. Europe gaba ɗaya su suka haɗu. In ka koma tarihi kuma za ka ga cewa Rasha nan, wato koko Union Soviétique ɗin, ita ce ta tsayar da yaƙin duniya na biyu. Domin a lokacin yaƙin duniya na ya fi ƙarfin Europe. Lokacin da Hitler ya tada ƙayan baya, ba irin taimakon da har America su zo sun sa ta tashi ga wannan yaƙi, amma kuwa ba wanda ya cimma Hitler. Shi Rasha ɗin ne suka cimma Hitler, su suka tsayar da shi, su suka tsayar da wannan yaƙi a wannan lokacin ɗin. To a lokacin shi aka yi waɗansu yarjejeniya da Rasha da Putin, daidai inda za ta zo aka raba Jamus, Rasha ta ɗauki ɓangare ɗaya. Rasha ta ɗauki ɓangare ɗaya tana zaune a kai. Ya daga baya wato munafincin ƙasashen Europe su suka saka cewa suka rusa wannan yarjejeniyar ɗin. Aka yadda ma aka sake yin wani yarjejeniya da kan cewa ai yanzu shikenan za a raba, amma tarayyar mu na wannan ɓangare da za ku bar mu. Suka ce eh, aka yi wata sabuwar taro, aka zanzanta duk wannan al'amari, amma ƙarshe ƙasashen Turai su ne suka saba alkawari, suka saba alkawari, suka shiga suka balle. Bayan ɓallewan ma aka ce, suka ce kuma aka sake wata yarjejeniya cewa duk waɗansu ƙasashen da suka balle daga wannan tarayyar ɗin, kar ku ba su daman shiga tarayyar Europe a wannan lokaci. To kaga suka saba alkawarin ɗin, suka ba ma ƙasashe su Poland, su ba wani, duk suka shiga tarayyar Europe. Sauran Ukraine ita ce ɗan babban garin ɗin da ta kusa da Rasha. Rasha ta ce ba za ta yarda Ukraine ta shiga wannan tarayyar ba. Kaga tun daga nan za ka ga cewa in dai Europe suka yarda Rasha ta ci gaba da yin abin da ta ga dama akan Ukraine, domin ta ce ita ba za ta yarda Ukraine ta shiga wannan tarayyar ba. Domin me? Domin su tarayyar Europe za su matso kusa da Rasha, za su matso kusa da Rasha, za su iya su zama mata fitina a kowane lokaci. Su kuma Europe su kuma hakan suke so, wato su matso kusa da Rasha, su samu suna fitinan ta domin suna ɗiban dukiya daga ƙasar Rasha. Rasha tana daga cikin ƙasashe wato masu ba ta man fetur, masu ba su gas, masu ba ma Europe komai da komai, duk wani al'amari da ka gani. Kuma masu kuɗin su suna nan, su suke tada waɗansu tattalin arziki ma a cikin Europe gaba ɗaya.
To ya kake ganin ita ƙasar Ukraine? Kana ganin cewa za ta shiga cikin ƙungiyar tsaro na NATO?
Yanda Putin ya soma da cewa shi fa duk wani tsayar da yaƙin da za a yi, shi Ukraine ta yarda cewa ba za ta shiga cikin wannan tattalin ba.
To kaga yanzu wannan muradin nashi, Trump zai iya da shi da Zelensky da kuma ƙasashen kamar su Faransa, tunda Macron shi ma ya raka su.
Yanda aka nuna maka yadda Putin yake, sai ka duba ka ga yadda taron ɗin ya ƙare a Alaska. Alaska nan Ai ba wata nisa take da shi a cikin Amerika ba. Amerika, wato Alaska, in ana neman ƙasan da tafi kusa da Rasha, Alaska ne. Domin ɗan ruwa ne ya raba su, teku ne ya raba su, wannan shine kamar boda ne.
Haka ne.
Teku suke rabawa. Ka ƙetare kawai kana da, wato Trump ko da da jirgin ruwa zai iya isa, zai isa Alaska, ya shiga ya fita, ya shiga mota. Kaga wato wannan yana nuna cewa lalle ko Putin shine, wato shine komai a wannan taro. Shi ya tsara taro, shi ya tsara yadda za a yi taro, shi ya zaɓi wajen da za a yi wannan taro. Domin shi ya taso da Trump daga inda yake, tashi daga Moscow zuwa Alaska bai da nisa, wato tashi daga Washington zuwa Alaska ya fi nisa daga Moscow zuwa Alaska. Kaga shi wato shi ta da Trump daga Washington Ya kai shi Alaska, shi kuma ya taso daga Moscow ya isa, wato ya kai shi sai ya tanade komai da komai tukuna shi ya
Daga Moscow. To kai yanzu kaga wannan muradin yayi na rashin shiga Ukraine ƙungiyar NATO na tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya?
Abin shi ne abin da yake da wuya da Putin ke da wani sa'i. Shi sa Putin waɗansu abubuwan in dai ƙasashen Turawa ne suka yi magana a kai, wato bai yarda da su, yake ce ƙasashe ne wanda suka gaji ƙarya, wato suka ɗauki ƙarya suka zama da shi riga. Ya ce ƙarya da munafinci shine abin ado a gunsu. To kaga su kuma al'umman Rasha nan suna da ɗan kamantawa.
To yanzu ya kake ganin Turai kamar Grand Britain, wato Birtaniya kenan, da Faransa da Jamus, za su iya janye sojojinsu da suka kai can ƙasan Ukraine idan dai har abin ya tabbata?
A gaskiya ba ma shi sun janye waɗannan sojojin su ɗin baya, wato a gaskiya al'amari ana ɗauka kamar cewa babu sojojin su a can ai. Sojojin su ka ta baya baya suka kai su ba. Ba sun fito kirikiri sun ce mai Rasha ce duk yanda rawan da ya fito ce ni kam zan tura sojoji na yaƙi, sai shi ma ya shiga yaƙi. To kaga ba za su iya fitowa su ce eh lalle ko sun tura sojojin su duk baya baya suka tura su. A ɓoɓɓoye ake wannan abin ɗin, duk asirance ake wannan al'amari ɗin. Amma Rasha ta shina tunda ba wanda ya fito ake ce in mutum ya ɓoye maka abu ka zauna kan haka, kar ka nemi ka shina. Don wani sa'in abin da aka ɓoye maka ɗin zai kasance wataƙila abin da zai ɓata maka rai.
Kubucewan Ukraine daga hannun Turawa, me zai iya haifarwa ga nahiyar Turai?
A gaskiya kubucewan Ukraine daga hannun Turawa ba zai iya fitinan su ba da wani abu, ba zai iya hana su wani abu ba. Wato kubucewan Ukraine daga hannun Turawa zai iya ma ya taimaka musu ƙwarai da gaske. Domin inda suke samu taimako ta Rasha ne. Rasha kuma tana amfani da ƙasan saboda ficewa da Ukraine.
Wace ƙasa? Na.
Saboda ficewa da su waɗansu hanyoyi da yake kai musu man fetur da gas da sauransu. Mutane suna da wannan. In suka ta kubuce ma Europe, ba abin da zai bata, ba abin da zai rage ma Rasha. Rasha za ta ci gaba da amfani da wannan ɓangaren tana taimaka musu.
To su Turai, me yasa Turai suka damu da yawa da maganan wannan ƙasa ta Ukraine? Me yasa suka damu da ita?
Maganan matsayi ne a duniya. Maganan matsayi ne a duniya. In aka ɗauki duniyan gaba ɗaya ake ce maka kamar Majalisar Ɗinkin Duniya, ake ce ƙasashe biyar ne suke da Kujerar naƙi a wannan, a cikin ƙasashe biyar ɗin ka ƙirga Amerika, sai ka ƙirga Rasha.
kujerar naƙi.
Shauran nan watakila ka ɗauki kuma shi. To shauran nan China kenan, shi da Faransa da Birtaniya.
China, Faransa, da Birtaniya.
Da China da Rasha da Faransa da Birtaniya Da Amerika, kaga su biyar nan ne.
Birtaniya da Amerika.
To kaga in ka ɗauki Rasha, in ka ɗauki Amerika, sai ka ɗauki Rasha wani tsawon wani lokaci har zuwa shekara 1990 ɗin, in aka yi magana Amerika sai a magana tarayyar Rasha. Lokacin tarayya ne. In aka yi tsarin siyasa ma irin nasu daban, irin na su Amerika ɗin.
Akwai waɗansu abubuwan tattalin arziki ne da ƙasar Rasha take miƙa ko kuma ƙasashen Turai suke samu ne daga ƙasar Rasha? Kamar ma'adanai da sauransu.
In ka ɗauki tattalin arziki, wato ƙasashen Turai suna amfani da Rasha fiye da yadda Rasha ita take amfani da su. Domin da aka auna kasuwanci a tsakanin su, wato ƙasashen Turai gaba ɗaya da Rasha, sai ka ga cewa duk abin, yawanci abin da suke kai musu 'ya'yan itace, ga su pom, su ɗan tumatur, su 'ya'yan kayan gona, wane ne wannan ma tun da suka soma wannan masifar, Rasha ta sa kuɗi aka soma aikin noma a can, duk yanzu Rasha suna da shi. Suna da tumatur, suna da pom, suna da lemu, suna albasa, suna duk wani abin da za ku iya. Dama ba su yi ne domin su samu suna ɗan zuba ma Europe ɗan kuɗi kaɗan. Na farko kenan. Na biyu kuma in ka duba ɓangaren wato energy kamar su petrol, su gas da sauransu, da sauran dukiya arzikin ƙasa ƙarƙashin ƙasa da zai iya amfani da zai iya tada da industry nake so faɗa wato. Yawwa, Rasha ne za ta iya ba su.
Wajen ta da kamfanin su ko?
Yawwa, kamfanin su.
Ko kuma masana'antu.
Masana'antu, yawwa, masana'antu sosai sosai ba su da shi. Petrol ne yake, gas ne yake taimakawa. Ka nemi kuma su zinari, su sauransu, su diamant, su uranium nan, su bauxite da suke yin aluminium da shi da sauransu. Duk waɗannan abubuwa Rasha ne take ba su yawancin mai yawa. Daga Rasha kuma shi ko Afirka. Daga Afirka da za ku iya samun irin wannan al'amari. Domin ta shashin Larabawa, ta Arabi Saudi da sauransu, Amurka sun riga sun maimaye.
To kai kaga cewa dama shi Zelensky bai tanadi wannan yaƙi ba ne, kawai ya jefa ƙasarsa a cikin wannan yaƙi?
To a wannan yanzu na ke tunani akan cewa Zelensky nan kan yayi tunani ko kuwa hambaɗa shi aka shi. Ka duba ka ga yadda aka soma al'amari. A shekara 2000 na ga da uku ko da huɗu haka, a lokacin din ake da Viktor Lukashenko. Shi ne yake nan a Ukraine, mutumin Rasha ne, suna shiri sosai sosai, duk abin da Rasha take so ana yi mata. To wannan ne suka girgiza, suka girgiza ƙasar Turawa, suka cewa ba za su iya saukar da shi ba. Aka haɗa wani tashi zaune, aka tada wani zaune tsaye tsawon watanni 2 ko 3. Ba a ji ba a gana da kiran shi Revolution Orange. Aka yi ta tsawon wata 3, aka yi mishi juyin mulki, aka cire shi. Daga nan ne aka haɗa abin da suke kira wai zaɓe na ƙarya, waɗansu suke ce ba su yarda ba. Irin wannan zaɓen ne ma Rasha take ba ta yarda ba. Me yasa naci wanda ya yarda da ita, sai suka cire shi, suka kawo wanda lalle kuwa za su yi komai da komai da shi, za su yi juya shi kamar yadda suka ga dama. Wato Zelensky suka kawo wanda suke so suka sa shi, kuma suka sa ido a wannan zaɓe suka sa Zelensky ya ci. To kaga duk wato tanadi suka yi sosai sosai na jawo ma Rasha fitina, kuma fitina ya zo maƙale musu a maƙogwaro.
To yanzu bayan fitina ya maƙale musu, ya kake ganin sojoji ko kuma in ce tarin sojoji da ƙasar Rasha take da shi za ta iya karawa da Amurka ko da ƙasashen Turai akan ƙasar Ukraine?
Rasha wato in kana yaƙi da Rasha gara ka yi da sauri. Ka yi da sauri ya tsaya. Wata da muke magana kan Larabawa da muke nake ce Larabawa suna irin mayaƙa ne masu naciya. Rasha mayaƙa ne masu naciya. Wato in ka soma faɗa da su, to kai ka tuna cewa wannan faɗan zai iya ƙarewa in dai ba sun samu abin da suke so ba. Wato za ka gaji da yin wannan faɗa har ka dawo ka nemi ku shirya da Rasha. Kuma in ka ba su lokaci suna tanadi ƙwarai da yanzu Rasha waɗansu irin wato sun daina yin komai na neman kuɗi banda makamai. Wato duk wani makamin da suka kama shi sun sifila shi, sun yi shi wato ya kamu ƙarfin kashi 10% da dangane da irin wanda suka samu a filin daga. A kowane lokaci.
Su akan ƙera abu suke.
Akan ƙera abu suke. A kowane lokaci kuma akan ƙera abubuwa suke. A kowane lokaci kuma akan ɗiban sojoji suke yi, suna tarbiyyar da su, suna reno su akan cewa ku kam ku girma kawai ku je ku yaƙi. To kaga in irin waɗannan mutanen da ba sayan makami suke a waje ba, su suke makamansu, su suke harshashe su, su suke komai da komai. Kuma suna da sojoji, suna da mutanen da suka yarda za su yi wannan aiki na soja ɗin. To da kamar wuya waye gari ku ce kun ci su yaƙi, domin yaƙin ba zai iya
To ya makoman Kiev?
Kiev. A gaskiya Rasha ni kam na gani cewa Rasha wato ba su so su ɗauki Kiev ɗin ne. Da ba ɗauka ba da sun ɗauke ta. Wato yaƙin da Rasha take da akwai daidan wajen da take so. Wato tana so ta yi wani ƙasa da yake tsakaninta da Ukraine. Ko ba kamar da je iya wato ko duk abin da kuka yi da Ukraine ta can, domin shi ya ɗauki ƙasashen Turai akan munafukai kuma maƙaryata. Ya san duk wani yarjejeniyar da za a wata rana za su zo su rusa. Shi sa gara ya wata ƙasa a tsakiyar shi ya ɗauki su Donbass nan da akwai region region da ya ɗauka su Donbass da shauransu da wane da wane Su Crimea ya zana.
su Crimea.
Ya zana ta zama mishi kamar danga. Duk abin da za ku yi da Ukraine kan ku fice wannan.
To kai kana ga yanzu shi Putin bai zai iya mai da Crimea ba tunda ya riga ya
Ke ma ta Crimea kai kam ko su Donbass na za ta koma ne. Ai tun da Trump ya soma, ai tun da Trump ya soma akan cewa duk abin da za ku Putin fa ƙasashen da ya riga kama nan ku bar mishi. Da wanne ya soma ya ce Zelensky in ka yarda haka to za mu iya magana da kai. Ƙasashen da ya kama nan Bar mishi, ka fita maganan, kar ka sa bakin ka ciki. Ya ce ka fita wannan magana, kar ka sa bakin shi. Ka san shi yana siyasa, yana kuma harka. Mutum da yake ce da na yi bincike na gani shi, na ga cewa Putin nan fa gaskiya ya kashe kuɗi da yawa. Ka a siyasance ai ba irin magana haka. Shi a gunshi Putin ya kashe kuɗi da yawa, bayan da za a tsayar da yaƙin nan ba ba shi wani abu kamar riba ba.
Bai samu riba
kamar ɗan kasuwa, yawa. A gunshi kamar ɗan kasuwa ne, in ka saka kuɗi jari dole ka samu riba. Shi akan haka yake, shi sa akan haka shi yake neman yarjejeniya a yanzu haka ma akan
yake tafiya da harkokin Wato shi ya ɗauki kamar duniya kamar kamfanin sa ne.
Voilà, kamar kamfanin shi. Shi sa wato America ita ce kamfanin shi, duniya kuma yana harka da ita ne saboda America su samu riba.
Suna
Yawa, America su samu riba. Shi sa yake ce ba zan iya sa kuɗi na ba a NATO nan. Don saka kuɗi ya yawa, ba za ku yi ƙasashen ku ku zauna, ni ne nake tafiya kare muku zaman lafiya ku, ni kan ba zai yi ba. Ya cire. Ba zai sa musu kuɗi ba.
Na'am, to yanzu za mu je mu ji a ƙarshen wannan tattaunawa da aka yi akan wannan rigingimu da ke faruwa, wanda kuma Donald Trump ɗin dai ake faɗan halayen waɗannan manyan shugabanni na duniya. Bismillah.
In ka duba yau a duniya, babu wata ƙasa da take da ƙarfin Rasha har yanzu. Sannan kuma idan ka duba shugaban Rasha, ai babbar magana ce a riƙa tunanin za a kama ka shakka ce za a kama wani jan zakara. Ai abubuwa ne waɗanda yake dama dole ne ka kalle su kai murmushi kai dariya watakila. To ai wannan ba wani abu ba ne ba. Na farko dai, ɗaya daga cikin abin da ya sa Putin ma baya fuskantar wannan taro, wato yakan nuna a duniya cewa su shugabannin Rasha suna da tarihi na nuna izza da isa, wanda dama kuma izza da isa halayyarsu ce. Ai gani zai ma kamar idan aka kira shi ya je, kamar wani ci baya ne da gwamnatin Rasha take kallon kanta da shi, saboda ai abin da yake kallo, mu muke da wuka, mu muke da nama, a zo a sami ma inda muke mana. Ai da mu muke, mu ake yaƙin, da mu muke yaƙin. In har isa ta kai isa, mu a zo a same mu. Kuma wannan ɗabi'a ce ta shugabannin Rasha, saboda su dama mutane ne waɗanda suke da izza. To kaga idan ka tsaya ka duba, zaka ga irin izzar da shi Trump ɗin, shi Putin ɗin ta ratsa jininsa kamar yadda ta ratsa a lokacin shugabannin Rasha da suka shuɗe. A yan ka ɗauko chronology na tarihin shugabannin Rasha, zaka ga tun daga Joseph Stalin, tun daga ma Lenin idan ka fara, in aka taho ka taho irin su Stalin ɗin, idan ka taho irin su Nikita Khrushchev, idan ka taho irin su Chernenko, in ka ɗauko irin su Kosygin, in ka ɗauko irin su Yuri Andropov, in ka ɗauko irin su Brezhnev, in ka ɗauko irin su Medvedev, haka zo kan irin su Mikhail Gorbachev, zaka ga su a duk lokacin da ake wani abu na taro don a sasanta wata matsala, su ba su cika ɓallo fitina lokaci guda ba, amma in fitina ta same su to kuma ba sa saki. Ka san akwai mafaɗaci kala biyu ne: akwai mutumin da faɗan sai ke mutuwa da wuri, akwai wanda kuma Bahaushe ke cewa mai kurman faɗa. Akwai kurman faɗa, ai faɗan da baya mutuwa, ko an raba ku da shi, duk inda kuka sake haɗuwa sai ya fara kai maka naushi. A shi ba a daina faɗa da mai kurman faɗa. To saboda haka idan ka tsaya ka duba, zaka ga ai karewar isa ce, saboda ya riga ya san Ukraine ta zo hannun Rasha. Saboda ta zo hannun Rasha in the sense cewa yanzu fa akwai gurare masu muhimmanci waɗanda suke suna hannun Rasha a maganar da ake. Tun lokacin da aka fara yaƙin zuwa yanzu, idan ka riga ka duba, zaka ga wuri mafi muhimmanci, tashar makamashin nukiliya ta Ukraine, tun daga lokacin da dakarun Rasha suka ƙwace ta har yanzu tana hannun dakarun Rasha. Amma abin da zai baka mamaki, Kamalu, Western media propaganda na ƙasashen duniya da suke yada labarin ƙarya na ko na ƙwanzon kurege, nunawa suke wanda aka ce wai tasha mafi muhimmanci ta samar da nukiliya taka tana hannun abokiyar gabanka, amma kafofin yada labaran yammacin duniya suke cewa Zelensky wai dinga yi, kai kake da nasara. A ina nasara take? Wanda kuma makogarin tattalin arzikin ƙasar Ukraine wannan ne. Ka riƙe wa mutum makogaro baya numfashi, kana cewa wai ya ci gaba da duka.
To ba laifi, ka riƙe ko ka ji abin da yake faɗa ko wai makogoro.
Ka riƙe mutum makogoro baya numfashi, kana cewa ci gaba da
To ai bai ke ce mai duka da To yanzu ka ji bayanin da shi mai fashin baki yayi.
Ci gaba da duka.
Anya Turawa ba suna so su jefa wannan ƙasar a yi kace-kace da ita ba ne, tunda yanzu tashar makamashin su gabaki ɗaya yana hannun Rasha, kuma Rasha ba za ta yadda ta mayar ba. Gashi kuma sun je sun zubu a gaban shi Donald Trump. Wannan yarjejeniya za ta iya ɗorewa? Za a cimma nasara?
In dai aka yadda aka ba ma Putin abin da yake so.
Su Crimea, su abin duk aka ba.
Su Crimea, su Donbass da sauran su wane ne wani duk aka bashi.
A mayar mishi da
Kuma aka bashi yadda da yarjejeniyar cewa lalle ko Ukraine ta sa hannu akan cewa ba lalle ko ba za ta shiga NATO ba, ba za ta shiga Tarayyar Europe ba. Aka bashi wannan, to za su iya tsayar da wannan yaki.
Kai kaga Zelensky zai yarda da shi da su masu Macron da sauransu
Zelensky ba magana ya daba kamar yadda mai fashin
Ko da yake sun yi yarjejeniya akan cewa ma fursunonin yaƙi gabaki ɗaya guda 1,000 za a miƙa wa Ukraine. Su kuma sun ce basu, akwai guda biyar da suka mutu a hannun sojoji. Kai ya kake ganin wannan yarjejeniya da ni
Waɗanda suka mutu ma, ai da ko wani lokacin da Rasha ta fitar da sunayen gawaye na Ukraine da suke da shi, da yake kuma Ukraine sun haɗu baki da su Tarayyar Europe, suka ƙayyade kuɗin da za su bayar, wato na kowane gawa a yayin da aka samo shi inda ya je yaƙi a wannan lokaci, kuɗin na da ɗumbin yawa. Ukraine sun ki ɗaukan gawayensu sama da 6,000 ake faɗa cewa Ukraine ba su ci, sun ki tafiya su ɗauka. Rasha ta fitar da takarda, ta fitar da sunayensu, yake to ga gawaye da Ukraine sun ki zuwa su ɗauka, domin sun yi ma al'umman su ƙarya cewa duk wani gawa ga kuɗin da su muka ƙayyada za mu bayar a kan shi.
Kuma har yanzu ba a samu kuɗin ba.
Har yanzu ba samu kuɗin ba. Wataƙila ba samu kuɗin ba, ko kuɗin ya zo su masu tafiyar da Ukraine ɗin sun cinye, domin ana zargin su da irin waɗannan al'amuran ne na duk taimakon da ake kawo musu, ba dukkan taimakon ba ne yake isa ma su sojojin da suke wajen filin daga, wajen yaƙi. To kaga an tabbatar da cewa matarsa da sauran 'yan uwan shi ɗin suna nan suna ta kafa gidaje, wato suna ta yin kwamfanya a Europe gaba ɗaya. Wato su kam sun samu hanyar.
Duk kuɗaɗen da suke ɗiba daga daga wajen
Ba duk kuɗin ba ne yake isa zuwa runduna sojoji masu yaƙi. Wato kuɗin ɗin da akwai wani ɓangare da ake ɗiba ake azurta dangin Zelensky, ake azurta Zelensky da kuma gwamnatin su duka, kowa na ɗiban nashin ta iso mishi a kowane lokaci.
Ana sacewa.
To kaga sai ga cewa su yaƙin da ake yi, Zelensky ya san ba zai iya cinye wannan yaƙin ba. Europe sun san lalle ko ba za su iya durƙusar da Rasha ba, ba su iya durƙusar da Rasha ba. Wato mutane waɗanda ake mamaki a cikin al'amari, ba wani lokaci ake cewa mu 'yan Afirka ne ake mamakin mu a waɗansu matsayi na siyasa ba. Wanda mu ake mamaki a wannan lokaci su ne al'umman waɗannan ƙasashe na Europe, kamar al'umman Faransa. Sai ka tambayi, wato me yasa har yanzu al'umman Faransa su ba su fito sun ce ma Macron, kai ka tsayar da al'amarin kan nan?
Ga wani kila akwai abin da suke samu a bayan yaƙi.
Ba abin da suke
Domin gashi ma su suka raka shi ma, su suka raka shi.
Su suka raka Zelensky. Na ce ka ɗauki al'umman ɗin ɗaya ɗaya, wato ka ɗauki al'umman Faransa, ka ɗauki al'umman Ingila, ka ɗauki al'umman Jamus, ka ɗauki na Spain da na Italy, shi kan ya balle.
Shi ya ce ba ruwan shi.
Eh, matan ta ce ita kam yaƙin nan ba wani gaskiya ciki, ya balle. Hungary sun balle, yaƙin nan ba wani gaskiya ciki, mu muke wahala, ba zai yiwu ba. Mu ana turo, ana sayar muna da man fetur, ana sayar muna da gas a farashi mai sauƙi. Yanzu kun je kun shiga yaƙi da ake zagawa da man fetur ɗin America, yanzu suke sayar muna da man fetur, wato farashi in dai da dala 100 ne, an kasa shi uku.
An ninka shi uku.
An ninka shi uku saboda a dosa kuma sayar muna. 'Yan ƙasan suna wahala, wato da kuɗin gas, suna amfani da gas da yawa saboda su chauffage nan da sanyi yake da yawa, suna amfani da gas. Da kuɗin gas ya ninku, ya ninku, ya ninku kashi ko biyar haka kuɗin gas. Da dai lokacin da suke zaman lafiya da Rasha, kuɗin gas bai kai wannan farashin ba.
Ashe wannan abin ya ɓallo musu ruwa kenan.
Ya ɓallo musu ruwa. Yanzu haka wato tattalin arzikin ƙasa na Faransa wanda muka fi karantawa aka ya girgiza. Akwai wani lokacin da aka dosa tunawa shekara a 2022 ko da uku nan, ake tuna cewa lallai kuwa Faransa ta kusa ma ta tafi FMI, wanda ake tuna cewa banki ne mai zaluntar ƙasashen Afirka.
Su ma je su nemo bashi a can.
Bankin lamuni, za su je su nemo bashi a can saboda su ɗan tayar da tattalin arzikinsu.
To yanzu kai, wannan matsala na ƙasar Rasha da Ukraine, ga kuma matsalar a Gabas ta Tsakiya.
Haka yake.
Ya kake ganin Amurka za ta yi da wannan abubuwan da ta kwanto wa kanta?
To a nan ne ake auna wato fannin siyasa, wato da kuma wato ilimin siyasa aka dangana shi da ilimin Trump na ɗan kasuwa. Sai ga cewa wato bai shiga siyasa sosai sosai ba. Wato a kan shi Akwai shauran business, amma kuma siyasa ɗin bata shige shi sosai sosai ba. Wato waɗansu abubuwan da yake waje yake gani kamar suna da sauƙi. Wato yanzu in ya shigo ciki sai ga cewa ba sauƙi. Ya tuna cewa daga zuwan shi ce a kwana ɗaya ko biyu ya ce zai tsayar da yaƙin Ukraine da Rasha. Ya ce ba wani abu ne. Tun da Joe Biden ne ya ƙirƙiro ma wani yaƙi, shi ba wani abu ne zai tsayar. Ya faɗa a kowane lokaci in ya zo ma Yaƙin Gaza da Isra'ila zai tsayar, wannan kan ma za mu iya tuna cewa zai iya tsayarwa gaskiya.
Gashi ya kwashe shekaru 2.
Domin duk abin da ya ce ma Isra'ila ta yi tana yi. Wannan kam Trump zai nuna ɗan munafinci
In ka kula ma a lokacin da Iran ta fara buge kayayyakinsu da suke a can shashin Gulf, ai nan da nan ya ce a tsaida yaƙi, kuma ya tsaya ko?
Yawwa, da Iran. Kaga nan da nan yaƙin da ya tsaya. Wato da Gaza ma zai iya tsayarwa.
Tsakaninsu da Iran ya tsaya, amma ana ci gaba da kashe mutane a Gaza.
Ana ci gaba da kashe mutane a Gaza. Abin da ma ya dosa babu mamaki, a wata rana mun yi magana a nan Plateau, muke ce ya aka yi kuma yarjejeniyar tsayar da yaƙi da aka yi da Iran, Iran wanda suke buga ƙirji akan cewa sunnan su ne masu kare Larabawan Gaza, ba su saka yaƙin Gaza ciki ba. Domin shan da aka yarjejeniya aka tsayar da wannan yaƙi, yaƙin kwana 12 suka yi, ya aka yi ba su saka cewa a mun yadda za mu tsayar da yaƙi, domin sun ci, wato sun ci gaba. Wato Isra'ila ba ta iya da su ba. Isra'ila sun tabbatar ba za ta iya da su ba. Amerika ta tabbatar Isra'ila ba za ta iya da su ba. To a wannan lokacin kaga suna da dama, ana kiran shi position de force. Suna da dama, suna da ƙarfin faɗin abin da suke so a yi a yi. Muke faɗa a nan ma, mun faɗa muke ce ya Iran bata saka wannan a cikin Ba a cikin yarjejeniyar ta ce in dai kuna son tsayar da wannan yaƙin, ku tsayar da yaƙin da a Gaza.
Ya zama ajandanta.
To a nan ma shi ya zama muna abin tambaya a kowane lokaci, irin halaye, irin siyasa da ita Iran ta yi dangane da Gaza. Gaza nan da Iran suke takama, Liban ma Hezbollah duk da Iran suke takama, Syrie duk da Iran da suke takama, kowa da Iran da suke takama. Su duka kuma Iran ita ma da Syrie ɗin da Yemen da sauran su kuma da Rasha suke takama a kowane lokaci. To in Rasha ita ma tana nema nata yaƙin na nan, kaga a wannan lokacin za ta iya rufe ido, yanzu aka Bashar al-Assad a Rasha yake.
To yanzu kana ga cewa wane matakai shi Donald Trump zai iya ɗauka yanzu a wannan sasantawa da yake so yi ko yarjejeniya da yake so yi da wayannan manyan ƙasashe, Europa da kuma Rasha, domin ita Ukraine ita a bayanta ake neman waɗansu abubuwa. Duk shashin bayanta suke so su zo su ɗauki abubuwa domin su arzuta kansu da kansu. Shin ya kake ganin duniya za ta ga wannan tsakaninta da Donald Trump?
A gaskiya Donald Trump abin da zai iya yi, wato shi dai ya bin ma Putin abin da Putin zai iya bashi a wannan al'amari ne. Putin zai iya ce bon, shi kenan, saboda ka yi kaza zan iya da Putin. Daga fitan shi ake ce maka drone nan guda 80 ya jefa a Ukraine. Ya nuna musu cewa taron da muka yi nan ba zai dakatar da komai ba in dai ban samu biyan bukatuna ba. 80 ya jefa a daren. Daren da ya taso Alaska ya dawo. Tun daga can ya ba da oda.
Ya ce kawai a sake
su. Ya ce a yi tanadi a jefa. Me Donald Trump ya ce? Donald Trump kwana 12 ya bashi ba. Ya bashi da wata 2 ne, ya ce ya ɓata, yawa ya ɓata mishi rai, ya bashi kwana 12. Yau kwana 15 kenan. Me aka yi? Putin dariya yake mishi. Abin da Trump zai iya bashi, shi zai iya ɗauka ya yi amfani da shi saboda ya siyasan shi.
Shi abin da shi Putin zai ba wa Trump.
Eh, abin da Putin zai iya ba ma Trump.
Amma an da Putin nan ya kama, ba zai sake ba.
Ba zai sake ba, ka soma da nan. Trump ya san ka soma da nan.
Kuma waje ne mai arziki.
Waje ne mai arziki sosai. Shi dukiyar ma da Trump yake ce za mu kwasa saboda kuɗin da muka zuba ma Ukraine, shi dai ta ɓangaren ɗin. Wato ko da Ukraine ta yarda, domin Ukraine, shi Zelensky ma yana da ganganci, da ni ne tuntuni shi yarda. Domin ta ɓangaren Rasha ɗin za su je. A can arziki da ya fi yawa. Wato ko da shi ya yarda, shi ya shirya kuma da Putin.
To ai Ai Europe ba za su yarda, su sun zuba kuɗin su.
Putin zai ce ni na ci bashi. Su ma sun zuba kuɗin su. Shi Putin yake cewa Europe ba su zuba wani kuɗin kirki ba. Gaskiya da aka auna makamai na ƙasashen Faransa, wato daga Faransa da Ingila da Jamus, sai aka ga cewa wato gara Jamus al'amari ɗin. Kuma gara Jamus al'amari ɗin. Kuma yaƙin da Amerika, Joe Biden shi ya soma, Ai ba na duk Europe ba ne, kuma ba na Ukraine ba ne kaɗai. Saboda dakatar da wani tashi da Jamus take yi ne dangane da makamai da kuma zaman, wato zaman kanta, kasance mai zaman kanta ba tare da an zauna da su NATO da su wane ne wane ne ba. Makaman da Jamus ta soma bunƙasa, wato soma ƙirƙirowa, yadda Jamus ta soma tayar da tattalin arzikinta ta kimiyya kuke faɗa ko ta industry da shauransu. Abin ya soma ba ma Amerika tsoro. Ka san dama Jamus ita ne saniyan juji. Don aka ce ita ta ƙirƙiro yaƙi, Hitler.
Tun daga lokacin kuma zama saniyar ware.
tun shi sa ka ga ba ta cikin masu Ita zama saniyan ware. To tashinta nan da ta dose tsawon shekara 5 ko 10 nan, irin tashi, wato masu bincike sun nuna cewa duk wani miƙa wuya da kake gani, Amerika ita ta yi monter wannan yaƙi.
Tashin gwauron zabi.
Ita ta yi monter wannan yaƙi saboda a cimma, wato a tsayar ma. Shi ne abin shi yake ba mamaki, sai ka ga shugabannin Jamus kuma kamar ba su fahimtar wani al'amari, kuma suna bin su sau da ƙafa. Kuma abin yana rusa su sosai sosai. Domin gas nan da aka, Stream nan da aka je aka fasa, wato shi bai ba mu kowa man fetur, bai ba mu kowa gas. Jamus yake kai ma direct.
Kawai.
Jamus ma tana daga cikin wanda suka raba kuɗi, wato Russie ta sa ɗan kuɗi, Jamus ta sa kuɗi.
To amma abin da nake so ka waye wa mutane a kai, wato su waɗannan ƙasashen, kar mutane su ga cewa fa kaman yaƙi, kaman abubuwan da suke yi saboda Allah ne ko? Su suna yi ne saboda samun dukiya. Duk ƙasan da suka shiga, su je ne su kwashe dukiyan, su lalata ƙasan, su tafi su bar ƙasa ko?
Haka ne. Wato duk wanda ya tunani haka, lalle ko bai da fahimtar abin da ake kira siyasa. Wata rana nan da muke magana kan yarjejeniya tsakanin ƙasa da ƙasa, ba a yin shi saboda Allah. Me ƙasa na za ta samu koko me zan samu ni kaina?
Shikenan. In ma jama'a ƙasan za su ƙare, su ƙare.
Ba maganar shi ba ne. Ba maganar mutanen da suke mutuwa yi. Kai yanzu tun da ake ana maganar mutanen da suke mutuwa a Ukraine, babu. Me za mu samu mu kanmu na ƙasar Rasha dai kawai. Ukraine ku kuma kun yarda ku tafi, mu ka za mu ta taimaka muku. Zelensky shi ma a shi kenan, ni da inda za a bani in ba mu dangina su je su ta gina dukiya a ƙasashen Europe domin sun fi samun dama ta can, ni kam zan tsaya. Tun da dai ba kashe ni za a ba, zan tsaya. Masu mutuwa kuma ya shaura nasu wallahi.
Su mutu.
Eh, so ba a maganar mutuwan mutane.
To ina ƙungiyar wato haƙƙin ɗan adam na duniya?
A kowane lokacin mun kasance masu cewa mu fa ba mu yarda da tsarin Majalisar Ɗinkin Duniyan nan ba, da waɗansu reshe-reshe da take ƙirƙirowa na ƙarya, na tara kuɗi, na cinye kuɗi, kamar yadda suka ga dama a kowane lokaci. Ƙungiyar ƙwace haƙƙin bil'adam. Ba sai ka duba ka gani, ba suna da gidan fursuna ba, suna da tribunal su sai ta yi, suna da wane ne, wane ne, da har me aka yi, me aka yi? Duk waɗanda suka je can Afirka, 'yan baƙaƙen fata ne na farko. Waɗanda aka ɗan samu, waɗanda suka rusa lokacin da aka rusa Yugoslavia. Aka samu su waɗansu ɗan ɗaya ɗaya da aka kai su wannan kotun da ƙarshe ma ban san yadda aka yi da su ba. Duk waɗansu ma duk an bar su, an sake su wallahi.
To yanzu kamar yadda shi Zelensky ya ƙirƙiro yaƙin nan, aka yi ta kashe al'umma, ga can Netanyahu duka sun kashe al'umma. Ba za a iya kai su kotun take yanke laifi ga masu manyan laifuka ba?
A gaskiya da ce za a bi gaskiya a ce a ce dai duk wani Kotu akan gaskiya je shari'a har ya kama wanda bai da gaskiya.
Ko dai kotun na mutanen Afirka ne?
Da za a bi haka, wato a share cewa duk wani kotu yawancinsu inda ba a gaskiya, wato masu iko ake bi. Wato ba gaskiya ake bi ba, masu iko ake bi. Masu iko su suke iko da wannan gaskiyan. Su suke sa gaskiyan, wato nasu abin da suka ɗauka kan gaskiya shi za a yi amfani da shi. Wato da iko ake amfani ba da gaskiya ba. In dai aka ce za a bi kotun akan gaskiya, to dole za ka kama mutane da yawa akan wani al'amari. To ba a yin kotun ɗin akan gaskiya. Yanzu haka wai Putin ake so a kama. Wai shi ne yake kashe mutane ba hujja.
Sai ka ce jan zakara.
Eh, shi ne yake kashe mutane ba hujja. Ina ƙasashen Turai? Ina Joe Biden da ya dinga zuba ma Zelensky kuɗi? Ina Zelensky ɗin da kanshi? Wanda shi kanshi bai taɓa tafiya filin daga ba. Kuma kuɗin da ake bashi ba duka ba ne take isa.
Ga kashe mutane, ga sata.
Ga kashe mutane, ga sata. O'o, wannan kotun duniya babu wani mutumin kirki ne.
Domin an taru kaf an ce a shi muke bi, kai ma dole ka bi abin da muke bi. Da akwai shi alkalin CPI, wato ɓangaren shi ɗaya wane ne nake ko uban shi Pakistan ne. Ya kasance Oliver Kahn ake kiran shi, shine babban alkalin CPI. Ran da ya fito ya ce ya zanta mandat d'arrêt, ya ce a je a kama Netanyahu. Duk duniyan nan shi da suka zage shi. Kai, ran ne aka kwakulo asalin shi. Aka ce Pakistani ne. Ba mutumin kirki, mutumin kirki ne ce maka, ya yi lauya duk duniyan nan, duk waɗansu shugaban ƙasar nan sun san shi. Ran da ya faɗi gaskiya ce Netanyahu za a kama. Saboda al'amarin Gaza nan babu gaskiya a ciki, yana kashe yara. Ya yi mandat d'arrêt ya signé, me za a yi da Netanyahu? To, yanzu haka Putin ɗin ma sun yi mishi mandat d'arrêt. Ba ga shi ya je Amerika ya dawo abin shi ba. Trump ya ce kar kowa ya mishi maganar wannan. Ya ce kar ku fara ma ballantana. Je zo ya koma.
To yanzu kai ya kake ganin taron da za su yi a ƙasar Rasha?
Ya ce yanzu cikin abin da aka samu kenan daga cikin taron su ɗin, wato dai Putin da Trump za su sake taro a ƙasar Rasha. Amma kafin nan Trump zai yi taro da Zelensky.
Yana ta yi ba? A wannan yana cikin taron ma.
Bayan haka kuma Zelensky za su sadu da Trump. Wannan ana neman gani aka ce an samu Geneva. Har da Premier Minister Swiss ma ya fito ya ce a shi kam ruwan su, don su ana kiran su pays neutre.
Su ba sa, su 'yan ba ruwanmu ne.
Ba ruwanmu, ba sa cikin Majalisar Ɗinkin Duniya. Wato suna kamar deuxième siège ne na Majalisar Ɗinkin Duniya.
Amma dai su ba sa ciki.
Su ba sa Su 'yan ba ruwanmu.
ciki. Su 'yan ba ruwanmu.
Ba za a mukan dokan mu kam dai mutum je zo ne domin neman zaman lafiya. Komai mandat da kuka ba za mu iya kama shi ba. An sun riga sun fito sun faɗa haka.
To.
Premier Minister ya fito ya faɗa haka, manyan alƙalai su duk sun fito haka suka ce haka dokan mu yake. In mutum je zo saboda yarjejeniya na neman lafiya ne a doron ƙasa, ba mu kama shi. Ya ce duk mandat d'arrêt guda ku ba mu kama shi. Wannan an fito an tabbatar. Yanzu, wato yanzu yardan Putin ake jira.
Kai kana ga Putin zai...
To kaga,
domin ba cika saba ganin shi a wani, ba cika ganin shi a can ba.
Yanzu sai ka ga cewa wato taron nan ya ba da cewa Trump zai je Moscow.
Zai je Moscow.
Don ya ce ya san zuwan shi Moscow nan zai ja mishi baƙin jini ƙwarai da gaske, amma yana tuna cewa zai je. Ka san shi ɗan kasuwa ne. Yana tuna cewa zai je ya yi gine-gine a Moscow, sai samu kuɗi, harka ne. Ya ce ko ya fita president zai so ma kuɗi. Haka yi da Mexique. Wancan mandat shi ta. Yanzu Trump ce ta zai haɗu da Zelensky. Ya ce mishi gaskiya ga abin da muka yi da Putin.
Ya riga faɗa mishi, ai ya riga faɗa mishi har da Turawa duka.
Yawa. Su Macron duk sun raka shi, wasu je su yi wane wane. Ya je ga Zelensky ya fito ya ma Macron raɗa a kunne, ya ce ka shirya ka bar maganar nan. Ya ce Putin nan ba kanwan lasa ba ne, ku bar maganar nan.
A je a harka na
za a je a harka. Kai Macron, za ka sai ma ka je ka nemi abin da za ka ci ka ci. Ka bar maganar Putin nan, ba za ku iya da shi ba. Yanzu ya ce in Putin suka gamu kuma da Zelensky, yanzu daga baya shi kuma zai haɗa Putin da Zelensky da shi kanshi su sake gamuwa. Wato yanzu haka dai babu wani tabbas akan al'amari, akan wani
ba a cimma wata yarjejeniya ko wata nasara ba ko? Dama nan nake so mu zo ko?
Ba samu ba.
To za mu yi ƙoƙari mu fita daga cikin shirin. Me za ka faɗa a magana kan ƙarshe a cikin wannan shiri?
A ƙarya ba gaskiya mu kam wato mu a nan Afirka, da akwai abin farin ciki shine ɓallewan ƙasashe kamar su Rasha da suka haɗu da su China da India da Brazil da shauransu da Ƙasashen ba ruwanmu nan wato sun ba mu wani dama.
ƙasashen ba ruwanmu. Na BRICS ko?
Eh, sun ba mu wani dama mu a yan ƙasashen Afirka nan da samun 'yancin kanmu a kowane lokaci. Wato mun fice irin matsayinmu na da. Wato don muka, in Faransa suka zauna kanka shikenan baka da wani dama. Domin ka fita ma ina za ka je? Ba inda za ka je. Waɗannan in kuɗinka ma kake so kai suna da banki su. In ma harka kake so kai suna da shi. In siyasa ne ma duk suna da shi. In ƙarfin yaƙi ne ma duk suna da shi. Wato za ka iya ka share ƙasar Europe nan. Allah ka fita harkar su ka koma can. Muka shawarar da muke ba ma matasa masu ɗaukar mulki yanzu a Afirka, Kar su ji tsoron komai wallahi.
Kamar yadda ƙasar Nijar, ƙasar Mali, ƙasar Burkina Faso, ƙasar Chadi, duk dai
sun Chadi ma tana ta ƙoƙari ta shige ta zama su a can. Duk ka gani suna rayuwarsu ba wani Wato dai sun kawo mana wani buɗi na musamman.
matsala ko? To madalla Alhaji Alhaji, mun gode, Allah ya saka alkhairi, kuma muna yi wa masu kallon mu da sauraron mu fatan alkhairi da fatan cewa za su ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, a Facebook, YouTube da kuma shafinmu na da muke da shi a wannan gida na Bakandamiya TV insha Allah. Ni Muhammad Awal Garba na rasu shi nake ce da kuma zama lafiya, sai kuma wani loto idan mai kwami komai ya ba mu aran rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haba. Ko yayi fa. Mun kusa awa 2 fa ba mu yi ba.